Ke faɗar wannan da haka ya cika. Yana Muslim. Ba mu zo nan ba, zan zo in bayanin nan daki daki. Me yasa yau nake maganan nan? Ba kalma ɗaya daga shi a ko littafinta. Littattafanmu zan faɗa a buɗa. Abubuwan nan za a ba a hankali, a ba hankali. Kuma babban matsalar nan, na san abin da zai kuma tada hazo magana Abu Huraira. To ko za ta tayar sai dai ta tayar. Abin da na gani shi zan faɗa. Ba na ƙinsa, ba na sukansa, sai dai ina gaya wa malamai su yi hankali. Wato yau mun zo zamanin da ko mu yi taka tsantsan addinin nan ya tsallake, ko mu ci gaba da gidadanci addinin nan ya rushe. Mu aje rigingimun ilafa da abubuwa irin waɗannan, mu tsaya iya jama'a, mu tsaya iya hadisan da a yau ilimi ya cin musu. Ban ce ƙalaba uffan ba sai da na samu keɓantattun masana ƙwararru a fannukan suka bani rahotanni rubuce, aka mun printing sun daga net. Waɗanda suka yi rubuce-rubucen nan akan abin da ya shafi hadisan, na samu ƙwararru na tambaya abin da ya shafi ɓangare kaza cikin ilimin iktishaf, wani ɓangare ne da alhakin tabbatar min da abin da ilimin iktishaf yake faɗa a kai. An bani salasography, na sa masanan ɓangaren sun binciko min don ba ɓangare na bani. An bani kwafi, ƙwararru sun min cikakken bayani bayan hadisai da na tara. Geology, thalassography, anatomy, embryology, fanni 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 na iktishafi tara. Ni tambaya nake, masana suke gayan to ga sunan fannin da a nan za a samu wannan bayanan. Ce to ina roƙon mas'ala kaza game da ko ƙwaro kaza ko dabba kaza ko tsiro kaza ko dutse, har hadisin dutsen da yake cikin Nil, wannan Furat da aka ce na nan zai ruwa zai janye fito. Na tambayi abin da ya shafi ilimin ma'adanai wanda suke cikin ruwa. Ƙwararru suka ce mutu wannan shine ɓangaren thalassography, kuma aka yi printing na rahoton ma'adanan cikin ruwa kan Furat bizat. Jama'a duk na haɗa rahotannin nan, har ta hadisin jinjiri da kama da uwa da uba, embryology kenan. Na ce to a nemo min me yake jawo kamanni, abin da suka rubuta kai aka yi printing aka ban me yake jawo kamanni. Ina da cikakken bayanin iktishafi kan wannan ɓangaren. Fitsarin raƙumi da maganin ciwon ciki da kumburinsa da ƙyazbi da ƙazuwa da abin nan aka ce na magani, shansa da shafa shi. Suka ci to wannan pharmacology kenan. Na ce to a nemo min rahoto, aka ban shi cikakke. Abin da ya shafi hatta kifi da suka ce wai ai ga shi kifi an samo mai girma kaza, mai kama kaza, mai kaza. Na samu ƙwararru. Na ce to ni ba na karambani in ce komai na sani yadda su suke. Wai shin me abin da ya shafi a wani fannin za mu samu bayanai cikakku game da rayuwar kifi da girman kifi da inda yake rayuwa da yanayinsa da ɗabi'ar kifi? Aka ce mun to wannan sunansa ichthyology. Ichthyology sunan wannan fannin. Na ce to ina son kifi mai fasali kaza da hai'a kaza da kamanni kaza wanda suka nuna a hoto. Aka yi min firintin shi ma. Duniya ta zama abu ɗaya yau. Abinda kan shiga karatun ban zo gurin ba, amma na sa sun fitar min wanda suka ce yara suna ta karatu, ana ta karanta fannuka na science. Na ce to science din kai sanin science malami ne kai na hadisi. Wannan yanzu na ta fitowa da matsalin baka sani ba, za ka zo ka nemi maganar science. Ni ba na kankan ma, na nemi masana science, duk suka yi min abin nan cikin sauƙi a kankanin lokaci.
Rahoto ya zo rubuce, shi wannan kifin da suka nuna, wanda ba zai biya waccan bukatun ba ma kwata-kwata, amma fannin abin da yake safi rayuwar kifi da ɗabi'ar kifi, ichthyology, abin da ya ce gaba ɗaya a Gabas ta Tsakiya ma ba inda kifin zai rayu wannan gaba ɗaya, don ba teku ba ce, a gun jelatta ce. Na kiyaye bayanansa, shi ma ya faɗi abincinsa sai ya yi kilomita 1000 a ƙar yake samunsa, sai kilomita 1000 kofi yake tadda abincin da zai ce rayu. Da haka bai ma taɓa shiga wannan ariyar ba, bai taɓa shigarta ba. Kuma a rahoton da aka bani, ƙarfin ƙashinsa kamar rodi sai an ninka 65. Rodi sai an ƙara mai ƙarfi, an ƙara, an ƙara, an ƙara, an ƙara 65 zai ba da ƙarfin ƙashin kifin. Ba wani abu da zai iya sara shi sai na'ura. Ita ma na'urar da wuta ake haɗa ta a yanka ƙashin. Zarto baya yanka shi ƙashinsa. Ba mu zo dai gun ba, na sa an binciko min don ba su amsa, don ni komai na aje shi a mahallinsa. Jama'a, hadisan nan da aka tara na Abu Hurairah sun yi karon da muna da matsala ba karama ba wajen magana ki kuda in ya fada cikin ruwa ko abin sha da cuta ke fada, in ka dilmiya shi zai dago da maganin cutar. Kun san fannin da zai tabbatar muku da wannan hakika ta ɗabi'ar kuda? Kuma yan bokon watakila yau za ku ji a guna. To na tambayi yan bokon da suke gaba da ku, kuma yan bokon na gaba da ku. To sunan fannin entomology. Kuma an mun printing na bayanin ɗabi'ar ƙuda da wani irin cututtuka ke ɗauke da su, me a fuffuken dama, mai anagu. Rahoto yana nan, yayi baran-baran. Su masu bayan nan duk ba san da wannan zance ba, ba ruwansu da shi. Abu ne da suka yi shi bisa ilimi da tajriba da ta haƙiƙi, kuma duk duniya akan haka take a yanzu, domin da yaƙini suke. Su ne yadda baka da lafiya za a tafi aje a kwantar ma da su, su tsaga ka, kan ma tsaga ka su ce kaza ne, ga inda za a yi, ga lokacin da za a yi, ga sanda za su tsaga ka, ko su baka wata ƙwaya su ce za ta tattara duk nau'in gishirin da yake ɗauke da wannan sinadarin da yake haifar maka da nau'in cuya guri guda, su tsaga ka, su yanke, su ɗinke ka warke. A aikace suke, ba shaci faɗi ba ne. To fanni tara a cikin hadisan nan, na tara hadisan nan din na ba da muwasafat, an ba ni rahotanni cikakku. Wallahi muna da matsala. Kar mu tsaya ta maganar waɗannan hanyoyi, a mu duba ta kan wannan masail da a yau suka zama tabbatattu. In a da Ibn Asakir ya faɗaɗa zance na ta kare hadisan nan, wataƙila ba fannukan nan a lokacinsa. Abu Abdullahi Hakim ya zafafa, ya yi har da zage-zage kan wanda suka musu hadisan nan. Za mu tauna su ko mu ƙyale, saboda mu abin da addinin nan zai tsallake muke nema. Ibn Kasir abi Dawud ya ta yin wannan suruta tubka da warwara ne. Zan fito muku a nawa ɓangaren abubuwan nan ba gaskiya ba ne. Sannan a ɓangaren masu ilimin science ga abin da yake rubuce yanzu yaƙinan, wanda muddin muka nasabta annabi maganganun nan za a ƙalubalance mu, ba mu da amsa. Cewa to a ƙarda abubuwan nan sun saba, wanda shine magana Shehu Dan Fodiyo ya rantsi ya ce ni Usmanu Dan Fodiyo ina faɗar hadisin nan da ƙata da yarwata daga Anas ba gaskiya ba ne, domin me? Ya saba da waƙi, annabi ba zai ƙarya ba, a tuhumi marwaita. Yana cikin littafin Shehu Usman Dan Fodiyo, Tambihul Umma bi Qurbi Hujum Ashara Dissa. Din na kawo muku jama'a saboda abin da yawa mu kitse a ƙarshen zance. Me yasa yau na ɗauko muku wannan? Saboda na auna dole mu zancen nan, dole mu yi shi, dole mu fito da hadisan nan. Kuma ni a nawa ɓangaren zan tabbatar da duniya annabi bai faɗe su ba, bai san da su ba. Shikenan zan sallame su ta wannan. Ya rage kuma tunda su da kansu alhamdulillah na murɗo su sun yadda a yi amfani da hankali.
Sun da su ban ansa ta hankali, da sun ci addini daban hankali daban. Na daga cikin nasarori na, alhamdulillah, yanzu sun yadda addini da hankali abu ɗaya ne. Don ga da science suke ban amsa, science ko daga hankali yake ba daga hauka yake ba. Kenan yanzu addini daban hankali daban, an wuce wannan, alhamdulillah, ka fita rushe wannan ƙaryar yau. Illa yanzu wajen tadbikin zan mai da su hanya. A dalilin wannan abu da suka sa suka haskan hanya, na ce ku ai wannan ya kamata a yi, na kuma nemo rahotanni da cikakken bayani yana nan a tare, kuma bayani ya daɗa gaskata ni duk abin da nake faɗa gaskiya ne. Iktishafi wannan kuma sauran magana sai a lahira. Yadda a yau binciken wanda ba san ma da hadisan nan ba, kawai Allah ne ya buɗa musu ta fuskar zurfin tunani suka gano abu abai baɗan, kuma kowa yadda da wannan abu da suke kai. Yau duk abin da ya shafi harkokin nan na tunani da nasu muke amfani, a gunsu muke karɓa, sai yadda suka yi da mu, ba mai ja da su, babu. Ko Panadol ɗin nan sai in sun kwaɓa maka shi, amma an haɗa to materials ɗin da aka haɗa, ingredient ake cewa ku, da aka haɗa shi ba mu muka samar ba, sai dai a kawo hodar, injinan da suka samar, injinan da suka haɗa, inda wai samar. Ballantana abin da ya zafi ya kai inda ya kai, yau za a tsaga kai a cire ƙwaƙwalwa, a buɗe ƙarshen ta can a jaro wani zare a ciki wanda yake sa maka ciwon kai baya sauka. Akwai wanda aka yi aiki aka fidda kwakwalwar zare aka ciro shi, ya nuna hoton zaren a cikin kwakwalwarsa, tsakiyar ta aka buɗe suka cire shi, zare ne, shi ne samun lafiyarsa. Saka ba shaci faɗi ba ne, abu ne waƙi a ƙar, kuma ba mai Musa da ta sami ga ce ai ta gagara ma sai dai a tafi Germany, ai an yi Ingila da shi, ai yana Amerika yana fa haka ake ba. Kaga yanzu batun wani ce zai Musa wannan bata taso ba. Nan ɗin ma dai duk gunsu ne. Kai akwai na'urorin nan sun kama aiki da sun baya yiwuwa a sarrafa su. A hotunan liman na guba da aka yi mai, akwai hoton da muka yi ta yawo kotu suna neman a fotokofinsa wanda za a kai wa 'yan sanda, za a kai wa kotu wani, za mu ba ka 'yan sanda, za mu aje wani. Aka je duk injinan da suke ɗaukan hoton x-ray a kaf a Kano babu wani hoto da zai iya photocopying wannan x-ray, kuma koman a Magarib aka yi shi, a Magarib aka yi shi. Haka aka sai asalin muka ba su. Duk wata na wani injin da yake yin x-ray ya kasa photocopying sa ba zai iya yi, kuma a Magarib aka yi shi, ba a inda abun yake ba, su ma injinan aka kai musu, amma mu wasu ma zo nan ba. Yanzu a Magarib ma a Morocco yanzu a hotunan da ake na lafiya da ba inda zai kwaikwaye su ba, ya yi su ba, ya kwaikwaye su, a Najeriya babu shi. Jama'a, a ƙarshen zance, ko ba ku jina wannan riwayoyi da na duba ban gani ba, sai na yi watar magana ƙazama akan Ibn Abil Hadid. Wallah sarki, yau sai da na yi ƙwalla, ko in ce sadda na idan ba tun yau ba ne. Yau dai rubutun ya zo ta gun na yi wani abu ɗaya, na je na soke rubutun da na yi, na ba shi haƙuri, na rubuta sabo na ba shi haƙuri. Ni kaɗai na kiɗa ta na zazzagar, kuma na je na soke zagin.